Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lokacin da Hisham ya zo gidan Alhaji Saminu. Alhaji Ilyas yana ɗaya daga cikin waɗanda ya tarar da su a falon tun daga lokacin ya fara bincike mai tsauri a kan Hisham. Don a son samunsu shi ne su sa a sauke shi daga kan muƙamin shi inda hali ma a aikin shi gaba ɗaya, sannan su wulaƙanta rayuwar shi kafin su aika shi inda ba a dawowa. Wanda hakan zai ƙara tsoronsa a zuciyar sauran jami'an da ke son shige musu hanci da kudundune. Tun da Alhaji Ilyas ya fara magana yake zagayen falon, hannayen shi goye a bayan shi. Cikin tsananin fushi ya fara magana. A'a Alhaji Ilyas, ba zan taɓa kashe shi a yanzu ba, dole sai na wahalar da rayuwarsa. Bai san wane ne Saminu ba, da bai shigo har cikin gidana ya gaya min magana ba. Bayan ya gama zauta min yarinya, yanzu gaba ɗaya yadda ka san mahaukaciya haka Amna ta koma, akan dole shi take so. Ni kuwa da na barta da wannan tsageren yaron, na fi son na ga gawarta. Ya sha shigar min hanyar harkokina wanda bai da masaniyar nawa ne, wannan ya sa nake ɗaga mishi ƙafa. Saboda ba na son a fahimci abubuwana, sai ga shi tsautsayi ya sa shi taɓa yarona. Wannan ya sa na fake da shi don ɗaukar fansa. Don a 'yan watannin nan ba ƙaramar asara ya jaza min ba. Don haka tabbas sai na bi duk wata hanya da ya kamata na bi don ƙuntata rayuwar shi, sai na sa ya yi mutuwa dubu kafin ya ɗaya ƙwaƙƙwara. Mu je zuwa, Hisham ya furta hakan cikin tsawa da huci. Girgiza kai Alhaji Ilyas ya ce, a'a abokina, kawai ka yi yadda na ce, don wallahi ɗan haƙin da ka raina shi yake tsone maka ido. Ka yi maganin shi tun kafin lokaci ya ƙure maka. Da haka ni zan tafi, ka yi tunani. Daga haka ya bar gidan shaƙatawar Dad ɗin, inda mafi yawa a nan suke gudanar da duk wani abin da ya shafi kasuwancinsu. Sanye take da wando fari iya gwiwa, sai ƙaramar riga mai hannun base red. Tana zaune a ƙasa ta haɗa kanta da ƙafafunta, inda dogon gashinta ya barbazu a saman kafaɗunta da fuskarta. Kuka take kamar ranta zai fita. Lallashin duniya mom ta yi akan ko breakfast ta tashi ta yi, amma ta ƙi. Tsawon sati 2 kenan tana cikin wannan halin tun lokacin haɗuwarta da Hisham. A cikin daren ta gaya wa dadinta shi take so. Ai kuwa take ya zabga mata wawan mari, inda ya tabbatar mata da ko maganar wannan yaron ya sake ji daga gare ta, to sai ya kusa kashe ta a gidan. A yanzu babbar damuwarta bai wuce na rashin sanin inda za ta sake saka wannan saurayin a ido ba. Hasali ma bata san wane ne shi ba, a ina yake, ya sunan shi, duk bata sani ba. Wannan ya sa kullum take cikin ƙunci da koke-koke. A tunaninta, Dad ɗinta zai ji tausayinta ya nemo mata shi, tunda ta san tabbas shi ya san wane ne, tunda har gashi ya zo inda yake. Zuwa wannan lokacin Zayyan da abokan shi sun warke ras, kuma ba abin da ya sauya a halayensu sai ma abin da ya gaba. Yanzu daɗin Zayyan ya siya mishi wani danƙareren gida a can kusa da gidan gonar shi. Ba abin da babu a ciki na more rayuwa. Nan suke sheƙe ayarsu, bin mata kuma kamar bunsuru, kullum cikin tara mata suke a gidan. Suna abin da suka ga dama. Ga ɗan banzan shaye-shaye, yanzu sai ya yi sati 2 bai leƙa gida ba. Kuma har wannan lokacin yana nan da tunanin hanyar da zai bi don ɗaukar wa kanshi fansar abin da ɗan sandan ya yi mishi, tunda ya ga kamar Dad ya kasa. Sai Hisham kam yanzu hankalinsu kwance, ba abin da yake damunsu sai zuba soyayya da bawa junansu kulawa suke. Yayin da kullum suke cike da farin ciki, sam Hisham ya manta da wasu wai su Alhaji Saminu. Abin da ke gaban shi kawai yake yi. Laurat ma aikin da take yi cikin kwanciyar hankali, inda ta dage sosai wajen taimakawa marasa ƙarfi da jikinta da aikinta da aljihunta. Wannan ya ƙara mata ɗaukaka sosai a wajen aikinta, kowa son ta yake yi da yaba kirkinta. Bayan wata 4, kwance suke a kan makeken gadonsu. Ta shige cikin jikin shi sosai tana shaƙar ƙamshin jikin shi mai sanya ta nishaɗi a yanzu. Idonta biyu ba bacci take ba, sai dai idonta a rufe yake kamar mai baccin.
Yayin da Hisham ke baccin shi hankali kwance. Hannunta ta ɗaura saman ƙirjin shi a hankali tana shafa kwantaccen gashin da ke kwance luf a kan faffaɗan ƙirjin shi, wanda take matuƙar so sosai. Kamar a cikin mafarki yake jin hannunta na yawo. A zabure ya farka yana kai duban shi inda agogon ɗakin yake. Zaro ido ya yi ganin har 8 ta gota kafin ya juyo da kallon shi inda take yana hararta. Dariya ta fashe da shi ta ce, "To kuma ni me na yi daga tashin ka za ka wani fara zuba min harara?" Ta faɗa tana murguɗa mishi bakinta. Kwafa kawai ya yi bai ce komai ba, ya tashi ya nufi bayi don yin wanka. Yayin da Laura ta raka shi da ido cike da son mijinta. Juyawa ta yi ta sake kwanciya don gaba ɗaya ba ta jin ƙarfin jikinta. Kwana biyun nan dauriya kawai take yi, musamman ma da ta fahimci abin da ke damunta a matsayinta na likita. Ta fahimci tana da shigar ciki, wannan ya sa gaba ɗaya yanzu take jin kanta wani iri. Ga muguwar kasalar da ke damunta da jiri akai-akai. Jiri ya kwashe ta sai ta yi sauri ta zauna. Ciwon kai kuwa ba a magana, sannan ta rasa yadda za ta yi ta faɗa wa Hisham tana da juna biyu. Haka nan ta ji tana jin kunya sosai. Bayan ya fito sauri-sauri ya shirya cikin uniform ɗin shi na aiki wanda suke ƙara fito mishi da kwarjinin da Allah ya mishi. Zuwa ta yi gaban shi ta fara sanya mishi agogon shi wanda ta sani ba zai iya sawa ba. Kamar wani yaro, cikin ‘yar dariya ta ce, "Habibi, duk fushin ne haka?" Janyo ta ya haɗa ta da jikin shi yana kallon cikin idanunta ya ce, "Ai sanin ba na iya fushi da ke shi yasa kike min abin da kika ga dama. Tun da asuba na gaya miki ki tayar da ni ƙarfe 7 akwai inda za ni, shine kika bar ni ina ta sharar barci kamar kasa. To ka yi haƙuri, ni kaina ban farka da wuri ba, bacci mai nauyi ne ya ɗauke ni. Ban jima da farkawa ba ni ma. Wai kwana biyun nan duk kin canza, komai naki ya canza. Sannan na fahimci kamar ma baki da lafiya amma kina ƙoƙarin ɓoye min. Gaya min me ke damun ki." Kwantar da kanta ta yi a ƙirjin shi tana murmushi ta ce, "Ni ba abin da yake damuna Habibi." "A'a, ban yarda ba. Ga jikinki nan da zafi-zafi. Kina likita guda amma kina wasa da lafiyarki ko?" "Ba fa wani abu ba ne Habibi, abin farin ciki ne." Kallon rashin fahimta ya mata. Cikin jin kunyar ta ce, "Bebinka ne yake wahalar da ni kwana biyun nan." Ta ƙarasa maganar da ‘yar shagwaɓa. Ɗago ta yayi da sauri yana fito da idon shi waje cikin haɗewar harshe ya ce, "Please ban da wasa, da gaske kike? Da gaske kina da ciki na a jikinki Laurat?" A hankali ta ɗaga mishi kanta tana murmushi. Wani uban tsalle ya buga kamar ƙaramin yaro tare da dunƙule hannun shi yana faɗin "Yes." Kafin kuma ya zube wajen ya yi sujjada yana mai nuna godiyar shi ga Allah. Sai kirari yake wa sarkin sarakuna tare da faɗin "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka." Yana ɗagowa kuma ya rarume ta da ƙarfi ya rungume ta ya ringa ba ta kiss mai zafi ko ta ina tare da zuba mata sambatun so da ƙauna. Kamar wanda aka tsikara kuma sai ya sake ta da sauri ya juya ya bar ɗakin. Sauri yake yi kamar ya tashi sama dan ya matsu ya gaya wa mamma wannan albishir ɗin. Tun a waje yake ƙwala wa mamma kira. Ai kuwa da sauri ta fito suka haɗu a falonta, inda ya shigo kamar daga sama. Yadda ta ga fuskar shi ya sa ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, "Kai shalele, na ga sanda za ka girma, kai kam wallahi ka tsorata ni irin wannan kira haka." Shi bai ma kula da mamita da take yi ba, sai zuwa ya rungume ta yana cewa, "Congratulations mamma, kin kusa kaiwa ga jika. Laurat tana ɗauke da ciki a yanzu." Ya faɗa cike da ɗoki kamar ya janyo haihuwar yake ji. Wani irin murmushi ne ya ƙwace wa mamma wanda kana kallo ka san na tsantsar farin ciki ne. A hankali ta shafa kanshi tare da cewa, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ya sauke ta lafiya, ya ba mu masu albarka." Kasa amsawa ya yi don sai a yanzun kuma yake jin kunyar mom. Ɗan sosa kanshi yayi yana sakinta daga rungumar da ya mata. Yana wani sinne kai, dariya tai ta ce, "Ja'iri, sai yanzu ne za ka ji kunyar? Ai ni kam ka riga da ka raina ni shalele. Ni bari na je na ga jikin ɗiyar tawa. Dama kwana biyu na ga kamar ba ta jin daɗi. Amma sam ban kawo ciki ne ba, ashe alkhairi ne." Daga haka ta fice daga sashen inda ta bar Hisham nan tsaye. Zubewa ya yi a kan kujera yana shafa sajen shi. Farin cikin da yake ciki ya sa ya ma manta da wani fita aiki.
Tun daga lokacin suke ba wa Laurat kulawa sosai fiye da zato. Sun ɗauki duk wani so da ƙauna sun ɗora shi a kan cikin nan, komai suka gani na yara za ki ga sun siyo sun ajiye, abin kamar hauka. Ba mamma ba, ba uban gayyar ba. Abin nasu dariya yake ba Laurat sosai. Cikinta na da wata 6 Hisham ya sa ta ɗauki hoto a wajen aiki. A cewar shi, shi ma da zai samu hoton ɗauka zai yi su zauna su yi zaman jiran isowar bebinsu. Ba ta so ba haka ta haƙura don ta san ko mamma ba za ta ba ta goyon baya ba in dai a kan wannan cikin ne. Wallahi yau rashin mutunci nake ji, kuma duk wanda tsautsayi ya hau kan shi to ba ruwana zan sauke a kan shi ne. Cewar Zayyan yana wani zuƙar shisha. To oga, in haka ne me zai hana mu sauke shi a kan ɗan sandan nan mana? Cewar wani daga cikin yaran shi da har yanzu idon shi ɗaya bai koma daidai ba. Saboda bugun da ya sha a hannun Hisham, wanda ba ranar da ba zai yi maganar shi ba. Yes, ka kawo shawara Junior, hakan za a yi. Dama ina jin haushin Dad ya kasa yin komai a kan shi. Yanzun mu je mu samu wata haɗaɗɗiyar babe mu ɓarje shegiya, sai mu ga abin da zai iya yi tunda ya ce shi mai aiki da gaskiya. To za mu ga ko zai iya kamo mu a karo na biyu. Yanzun ne za mu fara wasa tsakanina da shi. Tunda suka fara magana wani da ake ce ma Wizi ya ce tab, wallahi wannan aika-aikar ba da ni ba. Ku kuna ganin yadda bawan Allah nan yadda ya yi mana dukan mutuwa? Ba don Allah ya sa muna da sauran numfashi ba, Allah da tuni mun tsufa a lahira. Don haka ni dai na yi nan ba da ni ba wallahi. Kuna ganin mutum hannayen shi kamar ƙarfe? Duk duka ɗaya sai ka ga su tas wallahi. A'a wallahi, ya faɗa yana barin falon. Da ma gidan baki ɗaya. Sauran kam duk suna bayan Zayyan, da haka su ma suka kwasa suka shiga ƙatuwar motar da Zayyan ke hawa. Suka harba titi. Inna, na gama da komai. Ga abincin sai ki ci, sai ki ci gaba da dubawa. Ni zan je wajen Jamila ta yi min kitso, na gaji da zama da kan nan haka. To Mariya, ba za ki tsaya ki ci abinci ba? Tun safe ba ki ci komai ba. Na san kina jin yunwa matuƙa, ki tsaya in kin ci abincin sai ki tafi. A'a Inna, ba zan iya jira ba, yanzun zan dawo. Dan ba mai yawa za ta yi min ba, kawai na gaji da zama da shi ne. To shi kenan tun da kin kafe, Allah ya tsare, sai kin dawo. Amin Inna. Anti, zan bi ki don Allah, cewar Asma'u. Ok Asma'u, zo mu je. Dama ba na son fita ni kaɗai. Nan suka sanya hijabansu suka yi wa Inna sallama suka tafi. Tafe suke a hanya kasancewar akwai ‘yar tazara tsakaninsu da gidan su Jamila. Asma'u tana riƙe da kwalbar man kitso sai surutu take zuba ma yayarta. Kamar daga sama sai ji suka yi an sha wani wawan birki a gabansu wanda ya sa su saurin ja baya cike da razana. Don har ga Allah sun ɗauka motar buge su za ta yi. Kafin su gama dawowa daidai, tuni na motar sun fito sun sunkuce. Sun jefa ta a mota kafin suka tashe ta suka bar wajen cikin matsiyacin gudu kamar guguwa. Wata razananniyar ƙara Asma'u ta saki kafin ta bi motar a guje, sai dai kafin ka ce me ta daina hango motar, haka ta juya gida tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Ta gigice ta ɗimauce ta fita hayyacinta. Allah ne kawai ya mayar da ita gida lafiya. Subhanallahi! Ke Asma'u, lafiya me ya same ki haka kike irin wannan kukan? Ina yayar taki take ne? Gaba ɗaya Asma'u ta kasa magana sai nuni take mata da hannu. Cikin ficewar hayyaci wanda ya sa hankalin Inna mummunan tashi. Cikin wata irin tsawa ta ce, ki min magana mana Asma'u. Na ce ina yayarki take kuma me ya same ki? Da ƙyar ta buɗe bakinta cikin haɗewar harshe ta ce, wasu ‘'yan yankan kai ne suka ɗauke ta sun tafi da ita Inna. Caraf a kunnen Baba da Yaya Suleiman da dawowarsu kenan suka tsinci wannan mummunan maganar. A hanzarce Yaya Suleiman ya ƙaraso inda take, kafaɗunta ya riƙe yana girgiza ta. Cikin ruɗewa da zancenta ya ce, ke Asma'u, ki nutsu mana ki mana bayanin abin da ya faru. Su waye suka ɗauke ta? Kuma garin yaya? Da ƙyar ta tsayar da kukanta sai dai hawayen idonta sun kasa tsayawa. Ta ce muna cikin tafiya har mun kusa kai gidan su Jamila. Daidai ƙaton filin nan da ake aiki sai kawai muka ga mota ta yo cikinmu sosai.
Kafin mu yi magana kuma wasu maza suka fito suka ɗauke Yaya suka sa ta a mota suka gudu da ita. Ta ƙarasa maganar tana sakin kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.